Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum yan uwa. Khalisat na marubuciya Maman Abdulshak.
Ta je ta zauna, alƙali ya play recording, kowa ya ji, sannan ya duba files ya ga bambanci, ya ba da pistol ɗin aka tafi da shi lab domin a yi testing. Cikin minti 20 aka dawo aka duba fingerprint ɗin, ya yi matching da nasa da nasu. Alƙali ya gama rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya ce, "A yau kotu ta yanke hukuncin, shaidu da komai sun nuna ma baro-baro cewa Abban Cucu shi ya yi kisan da yaran shi. Kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Zama gidan yari na shekara 32 tare da horo mai tsanani." Alƙali ya buga kowa ya miƙe ya fita, fitowa waje aka yi. Cucu kuka, Khalisat ma kuka take. Suna fitowa waje Khalisat ta rungume Kalis tana kuka, ya share mata hawaye ya ce, "Komi ya zo ƙarshe, sister." Shi ma ya ɗan fashe da kuka. Ta Hajiya Binazir suna ta lallashin su. Khalis ya ce, "Wai yaushe Cuci ta zo kotun nan?" Hajiya Binazir ta ce, "Tare muka zo, na barta a mota na ne. Yarinya har ofis ta zo ta kawo min shaidu, ni ma na yi mamaki. Yarinyar da ta yi namijin ƙoƙari, sannan kuma ita ce ta tabbatar maka da zargin da kake mata, ba kai daidai ba." Jikin Kalis ne ya sanyi ya ce, "Mom, na yi nadamar abin da na mata." Haidar Abuja ta ce, "Sai ka bata haƙuri." Haidar Abuja ya ce, "Sai ka bata haƙuri." Kalis ya ce hakan za ta yi. Duk suka ci da hira. Cuci ta fito daga kotun tana tafiya hankali, Kalisa ta fara zuwa inda take. Ta rungume ta sosai suka fashe da kuka. Cuci ta ɗago ta ta share mata hawaye. Cuci za ta yi magana ta ga an fito da babanta da ankwa a hannun shi, suka juya suna kallon shi. Haidar Nijar kasancewar ya san Khalisat na tsoron mutumin. Ya taho wurin da sauri tare da cewa, "Mai Jidda." Ta juyo da kanta ta kalle shi yana tafiya ne. Bai ga ya ƙaraso inda take ba. Cucu tana kallon babanta ta ga ya sa hannun shi biyu da ke kulle da ankwa a cikin rigar shi ya ciro bindiga. Ya saita Khalisat. Cucu ta ce, "Khalisat," tare da tura Khalisat, tus kake ji. Bullet ya sauka a hannun Cucu, take ta faɗa ƙasa. Hannunta na zubar da jini. Khalisat da ke ƙasa ta miƙe tsaye da sauri daidai lokacin Abban Cucu ya ƙara sakin wani harbi na biyu. Wani tsalle Haidar ya yi ya tura Khalisat ta faɗa kan Cucu. Bullet ɗin ya sai cikin Haidar. Haidar ya faɗi warwas a ƙasa tare da ɗaura hannayen shi kan gefen cikin shi inda ya harbe shi yana numfashi sama-sama. Abban Cuci da ya dawo kamar mahaukaci ya ƙara pulling trigger ya ce, "Ai wallahi yau Khalisat sai kin mutu." Polis ɗin da ya riƙe shi ne ya ce, "Alhaji, ban bindiga, mun yi da kai mutum ɗaya kacal za a kashe." Abban Cuci ya juyo ya harbe shi, take ya faɗi ya mutu. Ya ce, "Duk wanda ya matso kusa da ni sai na kashe shi. Ɗaya mutum ɗaya kacal nake so ta mutu, ita ta ja min komai." Abban Cuci zai yi harbi na huɗu ya ji tus polis ɗin da yake riƙe mai gadi ya harbi kafan shi, faɗuwa bindigar ta yi aka ɗauka. Tuni sojoji da polisawa sun cika harabar kotun. Kalis ya gudu kan Cucu ya riƙe hannunta da yake ta zubar jini ya ce, "Ki tsaya da ni." Kalisa ta koma kusa da Haidar, ɗaura kanshi ta yi a cinyar ta tashi. Ya Haidar, kar ka mutu, ina roƙonka ka tsaya tare da ni. Ta fashe da kuka sosai tana girgiza kai. A hankali ya buɗe ido, hannayen shi hawaye hannayen shi da ke kan cikin shi inda aka harbe shi yake ta zubar jini. Ya daga ya kama fuskarta, tashi murya can ƙasa ƙasa ya ce, "Mai Jidda, ki daina kuka." Ya yi tarin jini. Kalisa ta riƙe hannun shi gam ta ce, "Kar ka yi min magana haka, kana zubar jini, ka daina magana, yanzu nan ambulance za su zo." Girgiza mata kai yayi, hawaye ya sako gefen idon shi ya ce, "Mai Jidda." Idanun shi ya rufe ruf. Kalisa ta kwala wani uban ihu, take ta sumi a wajen. Ummi kam sulalewa ce za ta faɗi, Hajiya Binazir ta riƙo ta a ƙasa cikin mota, aka sa ta cikin mota. Zulaiha ta yi baya za ta faɗi, Haidar Abuja ya riƙe ta gama a ƙirjin shi.
Cikin minti 1 polis da sojoji suka zagaye wajen. Aka dawo Abban Cucu aka mai da shi cikin kotu. Polis suka kori mutane har da su da baya. Inda Haidar, Khalisat da Cucu suke a zagaye a wajen da sojoji aka tsaya. Ana duba agogo, ko minti 1 ba a ƙara ba sai ga ambulance biyu sun zo. Wata kyakkyawar doctor ce ta fito tana sanye cikin doguwar rigar atamfa, amma ta ɗaura farin coat da ɗan ƙaramin hijabinta iya ƙirji shi ma fari. Tana ƙoƙarin saka hand glove sojoji suka ba ta hanya ta shigo. Bayan ta wasu mazaje ne guda biyu suna ɗauke da akwatuna. Ta tsuguna tana duba inda aka harba Haidar.
Kalis ya matso wajen sojojin su suka za su kora shi, ya nuna musu ID ɗin shi, suka bar shi ya shige. Zuwa ya kusa da doctor ɗin da ke kan Haidar, ya nuna mata ID ɗin shi, ya ce, "I am Dr. Kalis." Doctor ta gyara gilas ta ce, "I am Dr. Hafsat Bunza." Ya ce, "Nice to meet you, Dr. Kalis." Ta ce, ya ce, "Zan iya taimaka ki da wani abu?" Ta girgiza kai ta ce, "No, yanzu hospital za mu. Dole a yi mai surgery saboda ya samu hole stomach ɗin shi, wanda hakan zai sa stomach acid ɗin shi zai yi contaminating ɗin shi. In hakan ta faru kuma zai iya samun wani matsala daban. So Dr. Kalis, kaga dole a yi mai surgery, in dai ba haka ba kuma zai mutu nan da awa 10. Kalis ya ce, "Na gode da information ɗin nan, Dr. Hafsat." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "You are welcome." Take ta sa aka saka Haidar da Kalisa ta ambulance ɗaya, Cucu kuma a ɗaya ambulance ɗin aka sata. Kalis ya dawo wajen su ya ce, "Haidar, ka koma kotu, za a ƙara yanke ma abban Cucu hukunci. Komi yake faruwa ka sanar mini." Ya ce, "Mun tafi gida da su Ummi." Ya shiga motar shi da sauri ya ba ambulance. Haidar Abuja kuma ya koma cikin kotu. Darakta suka marubuta specialist aka wuce da su asibiti ne wanda shahararrun marubutanmu kuma likitoci suka buɗe. Tiyata aka wuce da su, ita kuma Khalisat aka kai ta normal ɗakin marasa lafiya. Dr. Rosie da Dr. Ummi Aisha suke kanta suna duba ta don su likitan mata ne. Ruwa ne suka sa mata, ruwa da allurai. Likitoci uku suka dukufa kan Haidar. Dr. Luby da Dr. Mina Musa da Dr. Kausar Love da suke su surgeons ne, suna ƙoƙarin ciro bullet ɗin a cikin Haidar. Inda Dr. Mimi B, Dr. Ummu Sama da Dr. Babilo su kuma suke kan Cucu ana ƙoƙarin ciro bullet ɗin hannunta. Kalis na zaune a gaban tiyata ɗin, gaba ɗaya addu'a kawai yake. Allah ya tadar da kafaɗar Haidar da Cucu. Wayar shi ya je ya yi ƙara, ya duba, Haidar Abuja ne ya ɗauka. Ya ce, "Haidar ya ce yanzu nan aka rataye abban Cucu." Kalis ya ce, "What? Wannan wani irin abu ne?" Haidar ya ce, "Ban tausaya mai ba saboda shi ya cancanci shi ya tambayi a mai hakan. Kana ina? Haidar Nijar ya farfaɗo?" Ya tambaya. Kalis ya ce, "Ba riga an gama operation ɗin ba." Haidar Abuja ya ce, "Ga nan zuwa." Kalis na ajiye wayan kiran Dad ya shigo ya ɗauka da cikin raunin murya. Ya ce, "Ina ne asibitin da aka kai ku?" Kalis ya faɗa mai. Ko minti 20 ba a yi ba sai ga su duk sun iso asibitin. Dad ya ce, "Ummi, ke da Hajiya Binazir ku je ku zauna a ɗakin da aka kwantar da Khalisat." Hajiya Binazir ta ɗaga Ummi suka tafi ɗakin. Daidai lokacin Khalisat na farfaɗowa da ihu ta tashi da sauri. Hajiya Binazir ta koma ta rungume Khalisat ta ce, "Mom, ya Haidar ya mutu ko?" Magana take kamar za ta shiɗe saboda tsabagen kuka. Ummi kasa daurewa ta yi ta fita daga ɗakin. Hajiya Binazir ta girgiza mata kai ta ce, "Haidar bai mutu ba, amma ana mishi operation yanzu, ki yi addu'a Allah ya sa a yi sa'a." Hankali Kalisa ta sauko daga kan gadon ta ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Bayi zan shiga na fitsari." Mom ta ce, "Okay." Kalisa da hankali ta iya ɗaga kafarta, duk mom na lura da ita. Za ta ɗaga na biyu ta saki ɗan ƙara kaɗan. Mom ta taso da sauri, "Khalisat, me ke damun kafarki?" Khalisat ta shiru, kanta ƙasa, hawaye na zuba. Mom ta ce, "Ki bani amsa. Khalisat, me ya same ki baki iya tafiya da kyau? Kafanki ciwo take ne?" Khalisat ta fara kama yatsun kanta a ƙasa cikin kuka ta ce, "A'a." Khalisat ya kanta don ya kama ta amma ta ƙara kankame Haidar tana har za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Mama lokacin ne ma ta gane shiga bayin ta ta haɗa mata ruwan zafi sosai. Abu ta fito ta riƙe ta ta kai ta bayin ta ce, "Ki tsarki da shi." Tana fitowa kam ta ji ya rage mata zafin, zama ta shiru gabanta sai faɗuwa yake. Kallon agogo ta ga ƙarfe 5 ta kusa. Daurewa sai kasa daurewa ta kawai sai ta fashe da kuka ta ce, "Mom, wai har yanzu ba a gama ba?" Mom ta share mata hawaye ta ce, "Dad ya ce kar a fito da ke ne, amma ɗan an jima ma fita mu gani." Kalisa ta koma ta kwanta tana kuka sosai, idan ta yayi jajir. Ƙarfe 8 ana aka gama komi.
Dr. Luby ta fito ta ce ma su Dad, ku biyo ni. Ummi da sauri ta leƙa ta faɗa ma mom fito ta fito da Khalisat. Aka yi wanda ke zabga uban kuka ta toshe bakinta. Khalis ne ya zo ya riƙe ta ya share mata hawaye ya ce, ki zama jaruma sista, babu abin da zai sami Haidar. Namiji ne, soja ne, insha Allah mijinki zai fito da kanshi da ranshi, kin ji? Ta girgiza mai kai. Ɗakin da Cucu take aka fara kai su. Cuci idan ta bi ma amma da alamu ta ci wuya. Bacin sun duba ta, Dad ya ce, "Dakta, ɗaya patient ɗin fa?" Dakta ta ce, "Ku biyo ni." Khalisat ƙara kankame Khalis ta yi suka shiga wani ɗaki mai kyau. Gani suka yi Haidar kwance ya yi wani irin haske da kyau, kowa ya shigo. Dad a ɗan ruɗe ya ce, "Dakta, me yasa shi bai farfaɗo ba?" Kowa ya zuru-zuru yana son ya ji me Dr. Luby za ta ce. Dr. Luby ta furzar da iska ta take gaban Khalisat. Ya ƙara faɗuwa ta dafe ƙirji. Dr. Luby ta ce, "Gaskiya ina tsoron na gaya muku sa, wannan mara lafiyar naku." Khalisat ba ta ƙarasa jin maganar ba ta sulale za ta faɗi ƙasa. Khalis ya taro ta ta riƙe shi. Ta ce, "Ya Haidar ya mutu ko? Wallahi in ya mutu yau ni ma sai na bi shi." Tura Khalis ta yi iya ƙarfinta ta doshi gadon da Haidar ke kai. Fadawa ta yi jikin shi tana jijjiga shi sosai tana kuka. "Ya Haidar, ka tashi." Dr. Luby ta ce, "Ku kama ta kar ta fama mai inda muka mai ɗinki." Khalis ne ya yi kanta ya kama ta amma ta ƙara ƙanƙame Haidar tana kuka sosai. Khalis ya riƙe ta ta tura shi tana, "Ni ku sake ni, bin shi zan yi." Khalis ya riƙe ta da ƙarfi ya kama fuskar ta ya ce, "Khalisat." Khalisat kallon ta ƙyar ta iya jan idonta. Ya ce, "Haidar bai mutu ba, yanzu ki nutsu ki ji mai dakta za ta ci, kin ji ko?" Ta girgiza kai ya riƙe ta. Dakta ta ce, "Mun cire bullet ɗin tun wajejen ƙarfe 5 amma mun rasa dalilin da ya sa ya ƙi farkawa." Khalis ya ce, "Ya shiga koma kenan?" Ta ce, "Ni ba zan iya faɗa ba, muna dai jira nan da awa 22. In har bai farfaɗo ba to mun san ya faɗa doguwar suma." Dakta ta wuce ta fita. Kowa ɗakin hawa yake amma yanda suka ga Khalisat ta durƙushe a ƙasa tana kuka ya sa kowa ya shanye nashi kukan. Suka taru suna bata baki. Wajejen ƙarfe 11 na dare Dad ya ce, "Oya, ku tashi mu tafi gida." Khalisat ta fashi da kuka ita ba ta son zuwa. Khalis ya ce, "Khalisat, ki tafi, ni da Haidar za mu kwana a nan, kin ji?" Amma ta maƙe kafaɗa sai da Khalis ya kamar zai dake ta sannan ta bi su tana kuka. Zulaiha ta rungume ta suka shiga motar Haidar suna kaiwa gida Khalisat da Zulaiha ɗakin su suka tafi ta kwanta yayin da Ummi aka bata part ɗinta daban. Hajiya Binazir ta da kanta ta kawo musu abinci. Zulaiha ta ci kaɗan amma Khalisat ta kasa ci. Hajiya Binazir da kanta ta zauna tana bata baki da ƙyar ta iya cin kaɗan ta ce ya ishe ta. Da ƙyar ranar bacci ya ɗauke ta. Duk inda ta juya Haidar take gani sai lokacin take ƙara gode ma Allah da ta bashi kanta kafin abin da ya faru da su. Wasa wasa yau sati 4 kenan Haidar ko motsawa bai yi ba inda aka yi mai ɗinki har ya warke amma Haidar bai tashi ba. Cutar an sallamo ta ta dawo gida, soyayya ta kullo tsakaninta da Khalis mai ƙarfi. Kwanaki sun ja wata 2 kenan amma Haidar shiru. Khalisat ta rame gaba ɗaya ta dawo shiru ba ta iya cin abinci ko kaɗan sai kuka. Safe, ranar, dare ko da yaushe kaga Khalisat za ka ga hawaye a idonta. Kowa yana iya bakin ƙoƙarin shi ganin ta saki amma Khalisat ta kasa. Ga wani yawan kasala da ke damunta, abu ɗaya ke bata mamaki duk da ramar da ta yi amma ƙirjinta sai cikowa suke kamar ana hura su. Yau ta kama Litinin tana zaune ta sa wani atamfar riga da siket fari ta sa hijabi baƙi tana zaune a falo tana jiran Khalis ya fito ya kai ta asibiti wajen Haidar idan ta lamshi. Dad, Mom da Ummi su ma suna falo fira suke sama-sama don har sun saba. Yanzu Khalisat ba ta magana daga uhum sai uhum. Khalis ya fito da Lil Sister ya ce, "Lil Sister, mu je." Miƙewa ta yi tafiya ɗaya biyu kawai ta ji wani mugun jiri. Sai baya ta baya za ta faɗi Mom ta riƙe ta ta faɗi a jikinta. Da sauri Khalis ya juyo. Hajiya Binazir ta ce, "Khalis, gaskiya ka duba ta. Khalisat ba ta da lafiya sosai saboda 'yan kwanakin nan na lura jiri yana yawan damunta."
Ummi ta ce ni ma na lura da hakan, ko abinci ma ba ta ci shi ma. Kwantar da ita suka yi kan kujera, Kalis ya koma ɗakin shi ya ɗauko kayan aiki. Bayan ya gama duba ta ya buɗe hannunta ya kalla, ya buɗe ƙwayan idonta ya duba. Duk da haka bai gaskata abin da ya gani ba. Sirinji ya ɗauko ya ɗebi jininta, ya kalli su Dad ya ce bari na je na lab na mata test. Yanzu nan zan dawo. Ko minti 30 bai yi ba, Kalis ya dawo. A lokacin Khalisat na bacci, murmushi a fuskar shi. Dad ya ce Kalis, me ke damunta? Kowa shi yake kallo ya ce Dad. Amma ya kasa faɗin komai. Kowanne cikinsu ya miƙe tare da dafa ƙirji saboda abin da suke tsammani za su ji a bakin Kalis. Suka ce Khalisat na da me? Khalisat ya ce mom, wallahi malaria take da shi, amma na karɓar mata magani. Kowannensu ya koma ya zauna gwiwa.